أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. A yau ma kuna tare da mu akan amsa tambaya ta wani daga cikin masu bibiyar mu a mai suna Abdulhakim Murtala Garko. Ya yi mana wannan tambaya cewa ya yi mafarkin a raƙumi, matashin raƙumi, ya yi mafarkin gashi dan ya sai matashin raƙumi, so yana ƙoƙarin ya ja wannan raƙumi, sai kuma ya zama raƙumin yana ta wahalar da shi, yana ta bashi damuwa. So menene fassarar mafarkin matashin raƙumi idan mutum ya ga ya mallake shi ko ya saya? Malamai suka ce a sayan sabon matashin raƙumi yana nuni zuwa ga shi wannan mafarki yana nuni zuwa ga cewa gaba ta farko sabuwar dama da mutum zai samu a cikin mafarki, wato zai samu dama a cikin rayuwarsa sabuwa wadda da ba shi da ita. Dama ce ko ta kasuwanci da zai fara, ko zai shiga wata harka mai alkhairi ta wannan kasuwanci, ko kuma zai zama zai samu wata dama a fage na ilimi wadda insha Allahu rabbi zai zama ya yi amfani da wannan dama ko zai yi ƙoƙari. In ya ga yana ta wahalar da shi, to damar za ta ba shi wahala. In ya samu bayan wahalar da shi din ya jawo shi, to da sauƙi in Allah ya yarda bayan ya wahala kuma daga baya buƙatarsa za ta biya. Hakanan wannan kasuwanci, in ya ga har wannan raƙumin bayan ya wahalar da shi ɗin raƙumin ya jawo, to in Allah ya yarda kasuwancin bayan ya ɗan fuskanci ƙalubale zai da ya miƙe. Sannan ko kuma tafiya, idan har mutum ya yi mafarki to ana nuna masa zai samu wata sabuwar dama ta yin bulaguro ko kuma zuwa wani guri daban. So don haka duka wannan dama ce, in ya ga raƙumin yana bin sa yadda yake so, to damar za ta zo yadda yake da buƙata. In kuma ya ga raƙumin yana wahalar da shi, to damar za ta ba da wahala kafin ta tabbata. Wannan shine insha Allahu. Sannan malamai suka ce gaba ta biyu zai zama mafarkin yana nuni zuwa ga haɗin kai da haƙuri. Wato shi matashin raƙumi alama ce ta sabon fara wata buƙatar haƙuri kafin ya girma ya zama amfani. Ma'ana misali, kafin ya zama ka samu ka fara amfani da shi, kana yawo da shi da ka ga dama, to asali yana buƙatar haƙuri, saboda kun san ko mutum ne yake matashi ana yawan fuskantar matsala da shi, so ballantana raƙumi. To mafarkin malamai suka ce yana nuni zuwa ga ana buƙatar haɗin kai ne da haƙuri kuma. Ma'ana dole sai ya sanya haɗin kai a cikin al'amuran, ma'ana zai nemi haɗin kai da mutane ko wasu wadda zai yi wannan uzurrukan da su, sannan kuma ya sanya haƙuri a kansu. To insha Allahu rabbi in ya dage ga ba neman haɗin kai ya samu, ga kuma haƙuri, ko ya ba da haɗin kai shi gare su wajen yiwuwar abin da yake so, to insha Allahu rabbi malamai suka ci wannan buƙata za ta biya babu matsala. Don haka shi mafarkin nan a mafarki ne wanda yake nuna ana buƙatar mutum ya zama mai haƙuri domin isa zuwa ga abin da yake buƙata. Sannan malamai suka ce gaba ta uku, mafarkin yana nuni zuwa ga arziki mai zuwa a hankali. Idan har mutum ya yi mafarki to ya sai wannan matashin raƙumi, malamai suka ce to ana buƙatar ya zama mai juriya, ya zama mai neman arziki ta hanyar ƙoƙarinsa da kau da kai ga wasu abubuwa da za su zo na ɓacin rai ko damuwa. To insha Allahu rabbi arziki zai zo masa a hankali ba tare da ya wahala ko ya shiga damuwa ko ya shiga kunci ba insha Allahu. Don haka wannan mafarki yana nuni zuwa ga alkhairi ne da arziki da mutum zai samu insha Allahu.
Sannan malamai suka ce sayan matashin raƙumi a gaba ta huɗu yana nuni zuwa ga samun zuriya ko ‘ya'ya. A wasu tafsiran malaman kuma suka ce shi sayan raƙumi matashi yana iya nuni zuwa ga mallakar gida ne. To gida ma ai sai da iyalai zai zama ya tabbata ya zama gida. To don haka wannan mafarki yana nuni zuwa ga samun zuriya ne ga mutum insha Allahu ko ‘ya'ya. Don haka sai ya dage da addu'a, Allah ya bashi zuriya ta gari, kuma mata ɗin ma ya zama ya matuƙar ba da hankali gare su domin ya zama sun yi abin da ya kamata a kan ‘ya'yan da kuma gidan da yake zaune ɗin insha Allahu. Sannan gaba ta biyar, malamai suka ce fassarar mafarkin sayan matashin raƙumi yana nuni zuwa ga tafiya ko hijira. Ma'ana shi idan har ya zama mutum ya yi mafarkin ya sayi matashin raƙumi, malamai suka ce to mafarkin yana iya nuni da shirin tafiya mai nisa ko canjin wurin zama. In har mutum ya ga ya sayi matashin raƙumi, to ƙila zai tashi daga mahallin da yake ya canza zuwa wani guri, ko kuma ya yi bulaguro daga wani guri zuwa wani guri, ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Yana nuni ne zuwa ga canjin gurin zama da kuma samun wani canji dai na yanayin wurin da yake, ma'ana dai za a samu a yi gaba kuma, amma canjin ba yana nuna canji ne mai muni ko damuwa irin yadda a ce bashi ne zai kori mutum ko bala'i ne zai tashe shi ko wani abu. A insha Allahu marabe zai zama canji ne da zai zo ta hanya mai daɗi kuma ta hanyar alkhairi. Don haka wannan mafarki mafarki ne wanda a cikinsa babu sharri, a mafarki ne wanda a cikinsa ɗin alkhairai yake ƙunshe da shi. Sai mu dage da addu'a, duk wanda Allah ya sa yi wannan mafarki to sai ya dage da addu'a, domin in Allah ya yarda canji zai samu a cikin rayuwarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine ma'anar wannan mafarki. Don haka mafarkin nan mafarki ne mai kyau insha Allahu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Kada ku manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.